Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗaura alhakin hare-haren nakiyoyi da ake samu a ƙauyukan jihar kan sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ta ƙulla a yankin wato Lakurawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mummunan fari da ƙasashen kudancin Afirka suka fuskanta ya kawo cikas ga mutane sama da miliyan 26 samun abinci. Majalisar Dokokin Faransa kuwa ta kaɗa ƙuri'ar yankar ƙauna ne tare da tsige Firayim Ministan ƙasar Michel Barnier. To ga labaran bi da bi. 'Yan bindiga a jihar Zamfara da ke Najeriya sun fara amfani da nakiyoyi domin lalata ƙaddarorin jama'a. Karo na biyu kenan cikin mako guda waɗannan 'yan bindiga suka dasa nakiyoyi a gadoji waɗanda suka yi illa. Wani mazaunin jihar da ya nemi mu saka sunansa ya yi mana tsokaci.
Abin da ya faru dangane da dasa nakiyoyi da ɓarayin daji suka fara yi, wacce ake kira da turanci IED, ya faru ne tsakanin 'yar tashar Sahabi zuwa ƙauyen Mai Lamba. Kuma bayan ita nakiyar da suka dasa ta tashi da wata gob inda mutane huɗu suke ciki, amma mutum ɗaya ya rasu, direban da sauran mutane biyu da mace ɗaya sun sami raunuka. To wannan dasa bama-bamai da aka fara yi kwana biyu kenan a hanyar Ɗan Sadau, hanyar tsakanin 'Yar Galadima, hanyar 'Yar Galadima zuwa 'Yar Tasha. Ba wani ba ne yake jagorantar wannan ta'addancin da ya wuce Dogo Gide da kuma tawagar shi ko yaran shi, kasancewa yana da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ɓangaren Ansaru, su ne suke wannan abun, kuma wannan abun gwaji ne suka fara yi. Sai dai gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, ta sanya idanu ta gano ina ne wannan masana'antar da ake ƙera waɗannan makaman.
To rundunar 'yan sandan jihar Zamfaran ta ɗaura alhakin hare-haren nakiyoyin na ƙauyuka biyu a gundumar Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Maru kan sabuwar ƙungiyar ta'addancin nan ta taɓula a yankin wato Lakurawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Mohammed Shehu Dalijan ne ya bayyana haka wata tattaunawa da yi da jaridar Daily Trust, da yake tabbatar da fashewar ta ƙauyen 'yar tasha da ke kan hanyar Ɗan Sadau. Kwamishinan ya ce mutum ɗaya ne ya mutu yayin da wasu uku suka samu mabambantan raunuka. To a jamhuriyar Nijar, rahotanni na bayyana cewa wasu mutane da ba a san ko su waye ba ne sun yi awon gaba da shugaban ƙungiyar farar hula ta Alternative Musa Tchangari. Iyalansa da kuma makusanta na ci gaba da kira ganin hukumomin sojin ƙasar sun taimaka domin gano inda aka ajiye shi. Abdu Ɗanneto ɗaya ne daga cikin wato mambobin ƙungiyar Kode a jamhuriyar ta Nijar ya mana tsokaci.
Lalle amininmu, abokin aikinmu Alhaji Musa Tchangari ya zo daga shigowar shi daga cikin gari an tsaida shi, mun samu labarin an tsaida shi da shi da kayan shi, an tafi a mai bincike. To lalle 'yan magana ke cewa kakka ji tsoron kira, ka ji tsoron laihi. Yanzu muna jiran mu ji menene za a faɗi bisa ga laihin da ya yi. Amma ila kulli halin, tunda abokin aiki ne, ba mu jin daɗin haka, saboda irin halin da ya shiga ciki muna iya shiga cikin shi. Kenan sai dai mu yi addu'a kuma mu kira magabata su yi adalci, su yi sassauci, su saka mu wannan amini namu, saboda kowa san irin rawar da ya taka ta nemo 'yancin 'yan adam a cikin Nijar.
Abdu Ɗanneto daga jamhuriyar Nijar. To a ƙasar Kamaru, yayin da zaɓen shugaban ƙasar ke ƙara karatowa a shekara mai zuwa, wanda Paul Biya mai shekaru 91 da ya kwashe sama da shekaru 40 ke kan mulki ke sake neman takara, babban limamin Katolika na birnin Douala, Archbishop Samuel Kleda, ya yi tir da tsarin zaɓen ƙasar wanda ya ce an tsara ne domin baiwa jam'iyya mai mulki ko ɗan takararta damar ci gaba da mulki, yana mai cewa hakan ba demokradiyya ba ce. A wata hira da yi da wata gidan talabijin na ƙasar, Fada Kleda ya buƙaci gyara ga dokar zaɓe don tabbatar da gaskiya da adalci.
Au Cameroun, comme on le dit, avant même D'organiser, n'est-ce pas, d'aller au vote, on connaît déjà.
Yana cewa fada kenan da ke cewa a ƙasar Kamaru tun ma kafin a al'umma su fita rumfunan zaɓe an riga an kwana da sanin wanda zai lashe zaɓen.
La démocratie au Cameroun, elle existe de nom, mais en réalité, elle n'existe pas.
Abin da ya kwatanta cewa demokradiyya a Kamaru dai suna take da shi, amma dai ba a zahiri babu wani demokradiyya da ake gudanarwa.
Au Cameroun, qui organise les élections?
Abin da ya fi dacewa yanzu shine a sauya kundin dokokin zaɓe domin baiwa kowane ɗan takara dama iri ɗaya da takwarorinsu.
On définisse clairement cela. Mais comme on le dit, on n'organise pas des élections pour perdre. Et cela dit au Mausolée, on fait des élections libres.
Ɗan wato wani fada Katolika kenan a Jamhuriyar Kamaru. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An samu gagarumar matsala a yankin wato yaƙin ayyukan jinƙai ƙarƙashin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da bala'in yunwa, musamman bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan babban ƙalubale da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta na faruwa saboda yadda yaƙin da ake gwabzawa a Sudan ke neman fito da gazawar shirin, kamar yadda wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani ya nuna. Ayyukan raba abinci ƙarƙashin shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya na fama wurin ciyar da miliyoyin Afirkawa da ke cikin yunwa, kasancewar yankin mafi fama da ƙarancin abinci. Rahoton da Reuters ta gani ya haska irin girman matsalar da shirin yaƙi da matsalar yunwa ke fuskanta, musamman a yaƙin da ake gwabzawa a Sudan, abin da ya ja shirin ke neman gazawa wurin gudanar da ayyukansa. Rahoton da aka tattara tsakanin watan Yuli zuwa Agusta ƙarƙashin sashen da ke kula da yankin da aka ɗora wa alhakin faɗaɗa ayyukan yaƙi da yunwa a Sudan da makwabtan ƙasashe ya yi ƙarin bayanin matsalolin da ake ciki cikin shafuka 5. Mataimakin shugaban shirin yaƙi da yunwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, Carl Skau, bai yi cikakken bayani ba kan batun, amma ya faɗa wa Reuters cewa hukumomin jin ƙai ba sa cikin shiri lokacin da yaƙin Sudan ya ɓarke, don haka za a ɗauki lokaci kafin iya magance wannan matsala.
Ɗinkin Duniyar ta ce mummunan fari da ƙasashen kudancin Afirka suka fuskanta ya kawo cikas ga mutane sama da miliyan 26 samun abinci. Hukumar samar da abinci ta majalisar ce ta sanar da haka cikin wani rahoto da ta fitar jiya Laraba, inda ta ce ƙasashe bakwai lamarin ya fi ƙamari, wato Angola da Lesotho da Malawi da Mozambique da Namibia da Zambia da kuma Zimbabwe. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce suna gudanar da bincike kan wata sabuwar cuta da ba su gano kanta ba da ta bulla lardin Congo na kudu maso yammacin ƙasar, wanda tuni ya kashe sama da mutane 143. Ministan lafiya na lardin Apollinaire Yumba ta shaidawa manema labarai a ƙarshen mako cewa cutar ɗauke da zazzaɓi da ciwon kai da shanye jini ta kashe mutane ne tsakanin ranar 10 ga watan Nuwamba zuwa 25 ga wata. To kamar yadda watakila kuka ji a kanan labaran, Majalisar Dokokin Faransa ta kada ƙuri'ar rusa gwamnatin Prime Minister Michel Barnier yayin ƙuri'ar yankar ƙauna da ta kada a daren jiya Laraba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Karo na farko kenan da irin haka ta faru a Faransa cikin shekaru 62 bayan rusa gwamnatin Prime Minister George Pompidou da majalisa ta yi a shekarar 1962. Kudirin kada kuri'ar yankan ƙauna ga gwamnatin da Barnier ke jagoranta ya samo asali ne bayan da sabon firaministan da aka nada a watan Satumba ya tsara kasafin kuɗin kula da walwalar jama'a ba tare da sa hannun 'yan majalisa ba, ya kuma nemi yi musu karfa-karfa kansa amince da kasafin, abin da ya sanya jam'iyyar New Popular Front ta masu sassaucin ra'ayi da kuma ta National Rally ta masu kishin ƙasa shan alwashin kawo ƙarshen gwamnatinsa. Jim kaɗan bayan ƙuri'ar da suka kaɗa ne kuma masu sassaucin ra'ayi suka buƙaci shugaba Macron ne murabus domin bayar da damar shirya zaɓen sabon shugaban ƙasa. To sai dai yayin tsokaci kan rikita-rikitar da siyasar Faransar ta faɗa gabanin fitar da sakamakon yankan ƙaunar a daren jiya, shugaba Macron da ke kan hanyar komawa gida daga Saudiya ya yi watsi da dukkanin rahotannin da ke cewa zai yi murabus. Ya ce babu abin da zai hana shi karasa wa'adin shugabancinsa zuwa shekarar 2027.
A Koriya ta Kudu, dubban mutane ne ke ci gaba da shafe tsawon dare wajen gudanar da gangamin buƙatar murabus ɗin shugaba Yoon Suk Yeol, inda a daren jiya ma suka yi da fifi har a gaban ofishin shugaban suna raina waƙoƙi da furta kalamai mara daɗi don buƙatar shugaban ya ajiye mukaminsa. 'Yan sanda a New York na ƙasar Amurka sun ce za su ba da ladar dala 10,000 ga wanda ya kurmata musu bayanan da suka kai ga nasarar kama wani ɗan bindigar da ya harbe tare da kashe shugaban inshorar lafiyar ƙasar Brian Thompson da safiyar jiya Laraba.